A nan mutum yake zuwa ya baje hajarsa. A nan in kana son ka zagi wanda kake so ka zaga, ba doka, za ka shiga ka zagi wanda kake so. In kana so ka ci mutuncin malamai na addini, a nan za ka ci, na boko ma a nan za ka ci. Uwa uba kuma in kana so ka zagi shugabanni, sai ka je ka zagi shugaban da kake so, ba abin da za a yi wa wani. Kowa a nan yake yin abin da ya ga dama. Saboda haka wannan barar da gari da ne ba da gayya ne ba, kuma ba na yi da in ci mutunci ko fuskar iyaye na ko in bata musu ba. Dan duk wanda yake so ya gama lafiya, to sai ya bi iyayensa.
Kamar kana da hankali.
Wanda duk bai bi iyayensa ba, wallahi ƙarshensa ba zai kyau ba, da ƙarshe ma ruwa sai an tauna wa mutum. To shi yasa wannan dinne dan followers, kuma ina sa rai insha Allahu da izinin Allah wannan gidan da kike ciki nan a babare, nan a babare, sai in je GRA bayan gidan gwamna in sai miki gida a can. Sha Allahu in na samu kamar followers miliyan 2 ko followers miliyan 3, to na san ne trending, ke ma sai ki trending ɗin tashi daga Ka samu mun dai komai.
Kamar shiru.
Yau muna da content mai kyau.
Ina son kai mun updating, ka gane? Update, insert, insert.
Ya mai shiru. Kamar ɓannan, sannan kuma ka tsaya kana mun wani surutun wane ne? Yi? Au, to, rama.
Kika mare ni?
Rama na ce, rama, gashi, rama. Eh, buga.
Allah ya kiyaye ranar da na gaba da ni ma zai mare ni in rama, barantana iyayena. Kawai dai kin mari haƙurin da zan baki na baya.
Ka fasa?
Eh.
To tashi ka ban. Zo ka fita.